الله يا الله، الله يا الله.
Ya haɗa wa matarsa sunansa sabaya. Duk wanda ya haɗa wa matarsa ta sha, abu uku zaka gani a jikinta. Na farko, akwai matan da in ta kwana biyu tana shayarwa zaka ga nonanta ya lalace. An ce kuma maza ba ku son haka, haka mata suka ce, gaskiya ne? Na ji kun yi shiru. To ba zan faɗa ba tun da kun yi shiru. Ai sai ji duk masallaci an fa. Haka ne ko ba haka ba ne? Idan kuwa haka ne, ai da ba haka take ba, daga baya wani lalura ya shiga ko? To abin da ya lalace a jikinta akwai abin da zai iya dawowa da shi da izinin Allah. Akwai matan da in ta share sai ka ganta kamar ta fito daga gidan yari. Haka ne ko ba haka ba ne? Akwai matan da in ta shiga cikin yanayi, wani yanayi, ta ɗan yi ciwo kwana biyu duk sai ta zube. Aka ce to duk wanda yake so ya haɗa wa matansa sabaya, lalacewar nonanta ko bai kai tana budurwa ba dai zai dawo da halittan da Allah ya mata. Na biyu kuma jikinta za ta dawo kaman kwalabiya. Kun san kwalabiya? Hulba. Hulba kuke cewa ko ne? Ko zai daga take jikinta haka yake ko? To jikinta zai dawo sabaya. A ƙasar Larabawa duk matan da ta haihu abin da ake fara bata ta fara sha har ta yaye yaro sabaya. To koda ta yaye yaron nonon bai lalacewa. Kuma koda tana shayarwa irin raman da mace ke tana shayarwa nan ba za ta yi ba. Kuma ɗanka zai samu kuzari wajen ruwan nono mai kyau. Kuma ɗanka in tana sha ɗan zai samu ƙarfi da lafiya. Hatta uban ɗan ma aka ce in yana sha zai samu ƙarin lafiya. Sabaya na farko ana so a samu alkama. Na biyu ana so a samu ɗanyen shinkafa. To amma me measurement ɗin da ya kamata? Yanzu sai ka samu irin kwano na mina, tiya, ƙaramin kwano, sai ka samu alkama kwano ɗaya. Sai ka samu waken soya kwano ɗaya. Sai a samu ɗanyen shinkafa kwano ɗaya. Sai a samu riɗi, kun san riɗi? Rabin kwano. Sai a samu gyaɗa mai bargo. Kun gane ta? Kampala. Sai a samu rabin kwano. Da riɗi da gyaɗa so ake a haɗa su waje ɗaya a soya. Gyaɗan ana soya shi kamar yadda ake yin ƙuli-ƙuli. Riɗin ana so shi ma a soya shi kamar yadda suke kantu. Geron an afwan alkaman da shinkafan sai a jiƙa shi. Jiƙa shi da ake kuma ana so a jiƙa shi na awa 5 sai a tsame, amma ba za a jiƙa waken soya ba. In aka tsame shi sai a shanya shi. Idan ya bushe da lema a jikinsa da waken soyan da gero da waken soyan da shinkafan da alkaman da gyaɗan da riɗin da hulba rabin kwano sai a haɗa gaba ɗaya a niƙa. Matarka tun tana da ciki ya kamata ka fara bata har zuwa aihuwa, ka ga yadda ɗanka zai canza da yadda za ta yi, kuma tana yaye da nonon tana shayarwa da ba ta shayarwa haka nonon zai yi da ikon Allah. An rubuta? To amma yaya za ta sha shi? Yadda za ta sha shi shine kar ta wuce cokali 3. In kuma har da uban da a sha sai a sa cokali 6. Idan aka zamo yadda ake dama kunu haka ake dama shi, sai dai in aka zuba masa ruwan zafi ana iya mai da shi kan wuta ya ƙara da
الله يا الله، الله يا